Alaikum.
Amu alaikum salam.
Hajiya.
Shazali?
Ai, sai yanzu na eh?
Wai ya aka yi na riga ka zuwa?
Wallahi Hajiya, kin san ana ɗan wahalar abin hawa. Don sai da na ɗan yi tattaki a ƙasa ma da ƙyar na samu mai ɗan sahun da ya ƙaraso da ni. Wallahi.
Amma Shazali?
Eh? Shazali na jikin can? Shazali Hajiya.
Kana mamakin sunan ne? Kana da wani suna ne bayan wannan?
Eh, sunana ne. Haka ne.
To, baka san aikinka a wannan ofis ba?
Na sani, amma Hajiya, na ga tun da za ki fito na ce a ɗan rage min hanya don in samu in iso da wuri, kika ce sai dai in hau ɗan sahu.
Direbar ka ce ne? Shazali, ina so ka san wani abu. Kar ka yi wasa da aikinka a nan ofis. Matsayinka a gida daban yake. Matsayinka a ofis daban yake. Ka san aikinka. So kar ka yi wasa da aikinka. Aikinka a ofis shine ka riga ni zuwa ofis, ka zo ka gyara mun ofis kamun in karaso ofis. Ba wai ni in riga ka shigo a ofis ba. Imagine, duba yadda na zo na ga wuri. Ko ta ina dust. Kana expecting ni na share maka ofis ɗin ne? Ni zan goge ofis?
Haka ne Hajiya, ai da na ga abubuwa ai sun ɗan canza yanzu, akwai ƴan ɗawainiya.
Da aka samu canjin, an samu canjin aikin ofis ne?
A'a.
To wani canjin aka samu?
Naga da iya masinja ne kawai, amma yanzu ai kin ga.
Ka tashi daga aikin masinjan ne?
Ai yanzu na ga an ɗan samu canji.
Ina ji akan masinjan ka kake har yanzu.
To haka ne, na yarda.
Kuma ka san abin da ya kamata ka yi a wannan ofis. Me ya kamata ka yi? To don Allah ka san aikin da za ka yi. Ka san aikinka. Kar ka yi wasa da aikinka. Matsayinka a gida daban, matsayinka a ofis daban. So ina so ka san da haka.
To Hajiya.
Ka dai kiyaye.
To Hajiya.
Kuma ina so ka san wani abu.
Na'am.
Daga yau, wannan kujeran ya fi ƙarfinka. Idan ka zo, kar ka zauna mun. Wannan kujeran da kake gani na guest ne.
Nan ɗin ma? To Hajiya.
Nan ɗin kuwa.
To.
Kai mun goge-goge kamun in dawo.
To. Anya matan nan za a yi abin arziki da ita kuwa? Farawa da iyawa? Amma kuma tana da gaskiya, ai aikina ne. Bari in tashi, na iya.
Shazali? Shazali!
Hawa Hajiya. Yawwa Hajiya.
Me haka?
Au.
Ai kanka nake so in yi. Za ka je ka yi mun printing. Na yi zan fitar da shi a nan ya ki fita. Saboda ka san yanayin network ɗin, kuma ka san matsalar wuta. Wallahi ya ƙi bani haɗin kai. So, ka je ka yi mun printing.
To Hajiya.
Ka kawo mun yanzu. So, ka je ka yi printing ka kawo mun, na tura maka shi through WhatsApp.
To Hajiya. To, na ce ɗan abin da za a abin nan.
Shazali, wai me yasa kake haka? Baka da kuɗi a jikinka ne?
Eh, kuma ma na ga lokacin abinci ya yi, rana ta ɗan ɗaga, ko a haɗe tafiyar.
Dan Allah ka je, zan tura ma. Je ka.
To Hajiya. Sai na dawo.
A yi sauri.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa Hajiya.
Shazali? To, ya naka ka kamun kofi ɗaya?
Ga guda nawa kika ce ai?
Wai kai baka da hankali ne ni kam? Me yasa kai baka amfani da kwakwalwarka ne, baka tunani ne? Yau ka saba zuwa kake wowa? Kofi biyu ya kamata ka kawo mun, ka kawo mun kofi ɗaya, ko muka je ka yi mun ɗaya.
To Hajiya, ya haƙuri, dama daɗewar da na yi wani mai ɗan dambu na samu a hanya saboda na tafi da yunwa, shi yasa ke gani.
Shazali, ka kiyaye ni. Go and do that thing abeg.
Za a ƙaro ɗaya.
Shazali, dan Allah da Annabi ka daina sani surutu. Je ka kai mun ɗaya.
To Hajiya.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa Hajiya. Ai, ina ta sauri, wai ruwa na ɗan watsa dama don karki tafi ki bani.
Kana tafi na barka? Ina kenan?
Ba gidan kika yi ba?
Gida za ni.
Yau wace ai, ga sai mu tafi ko?
To da da kai muke tafiyan gidan?
Tun da yanzu ai tare gidan za ni nima kin ga ai.
To yanzu wai har ka ma sa ni na yi dariya. To Shazali, in ban da abunka. Yanzu dan Allah dan Annabi in ɗauke ka a cikin mota a gaban motata. A matsayinka nawa? Masinja ta kake ba.
Hajiya ko babu komai yanzu ai mijinki ne, a duba.
Miji? Miji? Gaskiya ne. Wato kai a wurinka ka samu canji. To ni a waje na baka samu canji ba. Amma sun dai da kake, haka kake a wurina. In ɗauke ka gaban mota ina tafiya da kai, ana kallo na a matsayina na me? Mijin Hajiya ko? Ai Hajiya ta ɗauko mijinta. To baka isa ba wallahi. A Daidaita Sahu za ka biyo. Ba zan iya ɗaukan ka a gaban mota ba. Mutanen da suke ganin mutunci na a nan ofis ɗin suna kallo na suna tuna ni da baki. Baka isa wallahi.
Hajiya in yamma ta yi abin hawa yana wahala.
Da wani abin da za ka yi a gida? Ka ga malam. Ka biyo a Daidaita Sahu. Ko tsakar dare ne ka zo gida, ai ba wanda yake neman ka a cikin gida. Kuma ba wani abu za ka yi ba.
Kai! Ko matsala. Su haka za a ci gaba da rayuwa? Jiya yau, ciwon ɗan raguwa? Ofis ɗin ma haka ta tafi ta bar shi, ni zan gyara abinda dai nake yi da har yanzu bata canza ba. In riga ta zuwa in gyara mata haka bayan ta tashi in tsaya in gyara. Allah ya kyauta, bari da dai. Assalamu alaikum. Hajjaji. Hajjaji, Hajjaji, kai. Na sha wuya. Wallahi da ƙyar na samu ɗansa. Na gaya miki in yamma ta yi. Ana wahalar samun abin hawa. Wallahi duk na gaji. Ni yanzu kai. Da Allah Hajiya abin da za a yi ma. Na kwaso yunwa. Da Allah a bani abinci kawai in ɗan fara ci. In dawo hayyaci na. A yadda na kwaso gajiyan nan Hajiya ga yunwa. Allah Allah nake in zo gida. Oh, ina abincin ko?
Abinci. Amma a gaskiya kana da rainin hankali.
Faɗa miki yunwa nake ji wallahi.
Mu wuni da kai a ofis, kana expecting in dawo gida in zo in maka girki?
To, Jaji, ai ni da na ga kina ta sauri kin ce min ba ma za ki taho da ni ba. Na zata hanzarin nake zo ki dan girka mana abin da za mu ci.
Eh, ina sauri saboda in taho gida, gashi nan zan zo yi maka girki, to ban yi ba. Saboda ga kanan ka auri kuku ka ajiye ta. Na debo gajiya ta in zo in shiga kicin yi maka girki. Ai baka isa ba wallahi.
Ta Hajiya, na ga ai haƙƙin matar gida ne ta shirya wa mijinta abin da zai ci, kuma sai in dawo da yunwa a ce min ba ni fa in dai ba girki akwai matsala wallahi.
A ina ne inda ka je an ce a dokan musulunci dole ne sai mace ta yi wa namiji girki? Za ka iya gaya min sura ko aya? Bai zama dole sai na maka girki ba. Saboda haka idan kana jin yunwa ka shiga kicin ka je ka yi girki, amma ni dai kam na debo gajiya ta ba zan shiga kicin in maka girki ba. Yawwa, ni ma take kawai ne yiwu a hanya. Ina jira na ɗora ruwa na a gas. Ya gama yin zafi in yi wanka na in samu in ɗan kwanta. In ci abinci ɗan kwanta, in kana jin yunwa ka je ka girka.
Yanzu dai babu abin da zan ci kenan.
Damuwarka ne wannan.
Shikenan. In je ko indomi in samu.
In ba don kaddara ba ma Allah na tuba. Me zan yi da kai? Kai baka san ma haushinka nake ji ba, ganinka da nake yi. Ba dan dalili ba wallahi ba abin da zan yi da kai a gidana. Nonsense.
Hajjaju, na ga yau kina ta hanzari, duk da dai ba za ki aje ni a hanya ba, kuma ai na je in fara zuwa in gyara wajen ko? Gashi na ga kina ta sauri.
Kaga matsalar ka kenan. Matsalar ka kenan. Yanzu haka ɗin nan kaga sauri nake yi. Ba office zan tafi direct ba. Zan je asibiti ne, zan je ganin likita. Daga can kuma sai in dawo office. Abin da nake so da kai, ka yi sauri ka isa office. In ka isa ka je ka arrange min office ɗina yadda nake so kamun ka raso.
To Hajiya.
Ka dai gane.
To shikenan insha A ba matsala insha Allah.
Kar a samu matsala. Okay.
To.
Da wani abu ne?
A shike, ai dama na zata kar in yi laifi wai kar in je in fara gyara, amma tun da inda za ki biya.
A'a, ba damuwa, yanzu dai zan je asibiti ne. Amma ka je ka yi sauri ka tafi.
To ni ma yanzu zan kimtsa in tafi. Insha Allah. Hajiya rigima.
Hajjaju, Hajjaju. Kai, masha Allah. Kai mai kyau, kai mai kyau, kai mai kyau, kai. Masha Allah. Na cikin ɗan yi jim, kin yi shiru, kin san ni fa shirinki daga hankali yake. Ai tun da na ganki, na san dole akwai wata magana a ƙasa. Gaya min menene?
Yi da magana gaskiya. Yau nake shirin gaya wa wannan mutumin ina da juna biyu. Ka san bana so mu ɗau tsawon lokaci kar ya zo ya fuskanci wani abu.
Masha Allah. Kin ga hakan da kika yi? Ya yi daidai. Saboda idan aka ɗau dogon lokaci sai lissafi ya ƙwace.
Ya sa nake son faɗa mishi.
Hikimarki hikima ce. To amma abin da za a yi, tun da kin ce yau za ki gaya masa, kin san talaka. Idan kin zo faɗa masa, ki ba shi wannan. Ki ce ya siyo muku kaza. Na ɗan tashi wa tsake ɗin nan zai ƙara sakankancewa. Hajjajuna, hajjajuna. Kai, masha Allah. Kin ga idan ɗan kalli hancin nan naki, sai in ganki tsaf tsaf. Wallahi damuwa da ɓacin rai tafiya take a zuciyata idan ina kallon ki. Abin da nake so da ki.
Kin san dai akwai kwantan wasa da ba a buga shi ba.
Kwanton wasa fa kace.
Ƙwarai kuwa.
Kai da wa?
Hajjaju, idan ban ganki ba a ofis ɗin nan, wallahi ina jin wani abu a raina, amma ko ya na ɗan gittawar ki, sai in ji na samu sauƙi.
Kaga, dakata. Kar ka manta fa mata aure ce ni yanzu.
To abin da za a yi, na yadda da aurenki, amma lodin na waye?
To in ban da abin kama duk ba kai ka jawo mana ba. In ba dan ka jawo wannan abun ba yanzu ma da yaushe ma zan ce ma ina wani haɗa kai da wannan mutumin.
To abin da za a yi. Kina ji na? Idan kuka gama cin kaza, ki gaya masa akwai samina ta sati ɗaya kacal.
Samina?
Ƙwarai kuwa. Idan aka je wannan samina, kwana 7 kawai za mu sai mu dawo.
Samina irin taka ko dai ta gaske?
Ai duk samina, samina ce. Za a je a ci a sha, a gabatar da wasu al'amararraka.
Ka sani dai mata aure ce. Kuma ba zan yanke hukunci ba sai na yi magana da shi. In ya amince, in bai amince ba ko ka gani ba zan je.
Kin ga wannan auren da kika yi? Wani kyau kike ƙarawa. Kin ɗan kalli dimple ɗin nan naki fa Hajjaju. Ina jin daɗi. Kai.
Na ji, ni kar ka ishe da zaki mai barin koma ofis. Zauna mana. Ka zauna.
Na ga kin min sharaɗi da zama.
Eh, amma yau kuma na baka dama ka zauna ba?
Zan iya zama?
Na san za ka yi mamakin kiran da nema.
Gaskiya.
To dama wani issue ne nake so mu tattauna da kai. Duk da dai family issue ne. Magana ce ta gida ba ta office ba. To amma ina so ne in sanar maka tun daga nan saboda ka san muna da issue da kai idan mun koma gida.
To, Hajiya.
Albishin nake so in yi ma. So nake ka tanadi goro da za a bani idan ne maka wannan albishin ɗin.
Albishir kuma Hajiya?
Rai da gaske.
Allah ya sa dai na alkhairi ne.
Mai daɗi ne sosai. Daɗi ma fiye da yadda kake tunani wani zakwai-zakwai da shi insha Allah idan ka ji shi.
Insha Allah, insha Allah ka za a tanadi goro.
Duk da dai na san ma tare da goron kai ka a wurin ka siya baka wahala amma dai ba za a rasa yadda za a yi ba.
Har da wahala haka? Masha Allah.
Ai ba wahala ba ne yi wa kai ne.
Lallai ko za a tanadi goro don ɓalele.
Shikenan. Za ka iya tafiya za mu yi magana an jima can don zan wuce.
Na ce yau tare za mu tafi ko?
Tare za mu tafi.
To masha Allah. Sai in kimtsa da wuri.
Eh haka ne.
Wannan albishir dai ban san wani irin girma gare shi ba ake ta jamin rai.
Ya yake. To ni ban ganka da leda ba.
Kar ki damu, in dai wannan ne na tanadi Ƙatuwar leda da goro ranƙwala-ranƙwala a ciki. Kawai jira nake.
To ai ban ga goron ba.
Yana gefe na adana, so nake in surprise ɗinki.
A'a yaya, ba haka muke da ke ba, ni har kuɗi fa na cire na baka na sai ka siyo mana goron da zaka zo kai mun zai ma albishir ka bani, kuma ban ganka da leda ba.
A yi albishirinki. Za ki mamaki in kika goron. Jira nake girman albishirin yanayin girman goron.
To albishir.
Goro fari ƙalƙal.
Na je wurin likita ya ce min ina da juna biyu.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyadi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.